Barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MGTV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abun ban al'ajabi, abun ban dariya, wani sa'in kuma har abun ban mamaki. Yau wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da shahararriyar jaruman nan kuma mawaƙiyar nan, wato Safa Safara'u, wacce ta fito yanzu haka ta ƙara wani kakkausan lafazi a dangane da 'yan Kannywood da nuna gazawarsu a dangane da biyan da suke wa hauren 'yan fim ɗinsu, yayin da ta fito take wani bayani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku labaran namu. Magana ake ta kuɗi, sai dai in biya 'yan Kannywood su mun fim yanzu, in je Safa Safara'u, wacce kuka fi sani da Safara'u Kwana 90. Wannan matashin mai suna Ahmad, wanda yake shira da wasanni na kacici-kacici da mutane akan hanya, wanda ake kira Stray Quiz, ya samu tsohuwar jaruma kuma mawaƙiya a cikin masana'antar, wanda yanzu haka ya samu damar tattaunawa da ita, wato Safiya Aminu da aka fi sani da Safara'u Kwana 90. Da yanzu yanzu kuma ta rikiɗe ta zama Safa Safa, inda ya tattauna da ita akan sana'arta. A cikin hirar tata da shi, ya yi mata tambaya ne game da kalamin da ta yi a waƙa yayin da ta ce ta bar sana'ar wa 'yan wahala, inda ta ba shi amsa kamar yadda take bayarwa yayin da ta ce ta yi sana'o'i da dama kafin ta yi fim, amma duk wanda ya tsargu da shi take. Kana ya yi mata tambaya a tsakanin fim da waƙa wanne ne ta fi samun kuɗi. Ta tabbatar mai da cewa babu shakka a waƙa ta fi samun kuɗi, kuɗin da take samu a fim ba ma za a haɗa su ko kaɗan da wanda take samu a waƙa ba. Yanzu haka dai tana nufin ta fi samun kuɗi a waƙa ne. Kana ya tambaye ta akan cewa nan gaba ko za ta dawo ta ci gaba da fim. Safa ta tabbatar mai da cewa tana burin hakan, amma ba a matsayinta na jaruma ba, sai dai ta biya 'yan Kannywood kuɗi su mata fim, tunda dai magana ake ta kuɗi. Ko kuma idan ta samu gurbin shiga fina-finan kudancin ƙasar nan, to babu shakka za ta iya komawa ciki ta fara gudanar da fim ɗin nata kamar yadda take yi a baya, amma ba a wannan masana'anta ta Kannywood ba. Amma idan kuwa Kannywood suka ce lalle babu shakka za su ɗauke ta fim, to babu shakka za su iya biyan ta kuɗi kamar yadda take buƙata, to za ta iya yi. Domin kuwa tana buƙatar maƙudan kuɗi ne idan har da Kannywood za ta yi aiki, to tana ganin kamar cewa Kannywood kenan ba za su iya biyan ta kuɗin da take buƙata ba a fim. To wannan fira dai ita ce firar da aka samu aka yi da Safa Safara'u yayin da take bayyana wannan al'amura da kuma abin da yake ranta. Dama mace ce wacce ake ganin kamar tana da damuwa, to babu shakka firar da ita zai riƙa kawo mana mu tabbatar da cewa wannan ita ce damuwar tata da ake zargin tana da ita. Sai dai kuma daga ɓangaren masu bibiyar Safara'un na yau da kullum, wato masoyanta na yau da kullum, kowa ya fito ya yi bayani kamar yadda abin da yake ranta ta fito ta faɗa. Kowa ya fito ya bayyana manufarsa a dangane da wannan al'amari da ta bayyana na cewar magana ake ta kuɗi, to ita har tana ganin ta yi kuɗin da za ta iya biyan 'yan Kannywood, ma'ana dai ta biya su su mata fim, to aiko bata isa ba. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa ai 'yan Kannywood ɗin ko nawa ta basu, idan dai har kuɗinta sun kai, to za su iya mata fim, ba wani abin damuwa ba ne, duba da yanayin cewa ita ma ai ta yi sana'ar fim ɗin, ba kuma denawa ta batun da yanzu hakan mawaƙiya ce, kuma dole za a ce mawaƙiya ce ta shashin Kano wacce ta danganci Kannywood. To irin wannan ƙalubalen da ya ta fuskance shi a dangane da wannan tattaunawa da suka yi. To wannan kenan, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, kuma muna jiran ra'ayoyinku a dangane da wannan lamari. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske.